Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko a kan mita 31 da 25. Masu saurare, Assalamu alaikum. Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a ji Amurkawa sun fara bankwana da gawar tsohon marigayin shugaban ƙasar Jimmy Carter a wani taron addu'o'i da aka gudanar a Washington. Sojoji a Benin sun ce an kashe sojoji 40 wato 28 a wani harin da ake zargi mayaka masu iƙirarin jihadi suka kai arewacin ƙasar. An kai wani ƙazamin hari da ya sanadin mutuwar gwamman mutane a Katsina, yayin da su kuma gwamnatin Sokoto ke cewa an so samun nasara a yaƙi da matsalolin tsaro bayan ceto wasu mutane a hannun 'yan bindiga.
Kamar shekaran jiya ma'aikatanmu na Goronyo nan sun samu ceto kusan mutum 24 a baya gare su kuma wanda suka je daji suka shiga dajin mu kuma na wajen iza kuma an samu tabbatar amso mutum 40.
Gwamnati soji ta Abdulrahman Tchiani a Nijar ta aiwatar da garan bawul da ya kai ga raba wasu gwamnoni da kujerunsu.
Garan bawul na soji dole ne a yi soji, sun da soji suke milki kuma su sun zo ne don su gyara tahiyar gata mu. Mun yi kowa sanin cewa da matsalar tsaro nan tana nan tana ci mana tuwo a ƙwarya, musamman ma jihar gata mu ta Doso.
To kafin wannan da ma wasu rahotannin har da labaran wasanni, ga Raliya Zubairu da labaran duniya.
Jami'ai a Los Angeles na ƙasar Amurka sun gargaɗin cewa kawo yanzu an kasa shawo kan gagarumar gobarar dajin da ke addabar wasu yankuna biyu, kuma ya kamata mazauna yankunan da al'amarin ya shafa su kasance cikin shirin barin gidajensu idan aka ba su umarnin yin hakan. A yanzu dai an shawo kan ƙaramar gobarar dajin wadda hakan ya sa an janye umarnin ficewa a wasu sassan birnin. Sai da mahukunta sun ce a cikin kwanakin baya an yi ta kwasar ganima tare da shiga gidajen mutanen da ba sa nan domin a yi musu sata. Mutum biyar ne suka rasa rayukansu yayin da fiye da 130,000 suka tsere daga gidajensu. Jagorar 'yan hamayya a ƙasar Venezuela Maria Corina Machado ta fito daga maɓoyarta domin shiga zanga-zangar nuna rashin amincewa da shirin rantsar da shugaba Nicolas Maduro a gobe Juma'a. Magoya bayan ɗan takarar 'yan adawa Edmundo Gonzalez, wanda ya ikirarin cewa shine lashe zaɓen watan Yulin da ya gabata, sun yi zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar.
Since the disputed election, there has been a violent crackdown on anti-government protesters.
Wakilar BBC ta ce tun bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka yi mai cike da takaddama ake ta kama masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da kuma jagororin 'yan hamayya. Rahotanni sun ce jami'an jam'iyya mai mulki sun mamaye muhimman wuraren da za a yi zanga-zangar a birnin wato Caracas. Kuma 'yan sanda sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa tarukan jama'a. Amurkawa sun fara yi wa tsohon shugaban ƙasar Amurka Jimmy Carter bankwana, inda aka gudanar da taron addu'o'i a babbar cocin da ke Washington da ya samu halartar jami'an gwamnati da 'yan siyasa. An dai daga kiɗan nuna alhini a lokacin da sojoji suka fito da akwatin gawarsa daga Majalisar Dokokin ƙasar domin a kai shi cocin Washington. Dukkanin tsofaffin shugabannin ƙasar da ke raye sun halarci taron addu'o'in. Shugaba Joe Biden, wanda ɗan jam'iyyarsa ne ta Democrats kuma amininsa, ya gabatar da jawabin jinjina wa mamacin. Ya bayyana marigayin a matsayin mutum mai dattaku da kuma hali na gari wanda bai taɓa barin rigingimun siyasa ya karkatar da shi daga manufar gyara duniya tare da yi mata hidima ba. Za a dai wuce da gawar Jimmy Carter ne zuwa mahaifarsa ta Georgia, inda za a binne shi kusa da kabarin matarsa Rosalynn. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an sojin ƙasar Benin sun ce an kashe sojoji 28 a wani hari da wasu da ake zargin mayaka masu iƙirarin jihadi ne suka kai a arewacin ƙasar. A yanzu dai sojoji sun mai da martani inda suka ce sun kashe masu tayar da ƙayar baya 40 a hare-hare ta sama da kuma ƙasa. Ana dai samun karuwa a hare-haren da ake kaiwa arewacin Benin da ke kusa da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyoyi da ke biyayya ga ƙungiyar IS da Al-Qaeda ke gudanar da ayyukansu. Miliyoyin mutane a sassan yankin Sahel sun rasa mahallansu sakamakon tashin hankalin.
Jami'an lafiya ƙasar India sun ƙaddamar da bincike bayan da mazauna ƙauyuka da dama a jihar Maharashtra suka fada cikin wani yanayi da suke rasa suma ko gashi cikin lokaci ƙalilan. Masu fama da wannan lalura sun bayyana cewa sun riƙa fama da ƙaiƙayi mai tsanani na tsawon kwanaki 3 zuwa 4 kafin gashinsu ya zube. Al'amarin dai ya jefa mazauna ƙauyen cikin wani yanayi na firgici, inda wasu sun yi wa cutar lakabi da ƙwayar cutar da ke haddasa sanƙo, wato baldness virus.
Men, women and children across a wide age range have reported the condition, with some experiencing
Wakilin BBC ya ce maza da mata da yara masu shekaru daban-daban sun bayyana cewa sun harbu da cutar, inda gashin wasu ya zube baki ɗaya. Likitoci suna kyauta zaton al'amarin na da alaƙa da gurɓacewar ruwan sha, kuma sun tattara samfurin mazauna ƙauyukan domin gwaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da labaran duniya. To bayan labaran duniya sai kuma rahotanni. Amurkawa sun fara yi wa tsohon shugaban ƙasar bankwana, inda aka gudanar da taron addu'o'i a babban cocin Washington da ya samu halartar manyan baƙi da 'yan siyasa. Bayan kammala taron addu'o'in za a kai gawar Mr. Carter Georgia domin a binne shi a kusa da matarsa Rosalynn da suka shafe shekaru 77 suna tare. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Shugaba Joe Biden, ɗan jam'iyyar Democrat kuma tsohon abokin Jimmy Carter, ya gabatar da jawabi cike da jinjinawa ga tsohon shugaban ƙasar.
Today, many think he was from a bygone era, but in reality,
A yau mutane da dama na yi masa kallon wani mutumin wani zamani da ya wuce, amma a zahiri ya hango abin da zai faru a gaba. Baturen kudancin Amurka ne mabiyin ɗariƙar Baptist wanda ya jagoranci fafutukar kare 'yancin ɗan adam. Ƙwararren injiniyan nukiliya ne wanda ya hana bazuwar makaman nukiliya. Manomi ne kuma ɗan fafutukar yaƙi da gurɓacewar muhalli.
the president who redefined the relationship with the vice
Shugaban ƙasa ne da ya sauya dangantaka tsakanin mataimakin shugaban ƙasa da kuma shugaban ƙasa.
An haifi James Earl Carter Jr. ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1924. Ya mutu ranar 29 ga watan Disamban shekara ta 2024. Ya kasance ɗan siyasar Amurka kuma ɗan agaji da ya zama shugaban Amurka na 39. Ya bar duniya bayan shafe shekaru 100.
A gaida Zulaiha Abubakar. Idan muka je Najeriya kuma, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da kai wani harin bindiga kan wasu jami'an ƙungiyar tsaro ta Community Watch Corps a jihar, wanda ya sanadin mutuwar gwamman mutane. Wasu da al'ummar yankin dai ya shafa, ko in ci wasu da al'ummar yankin sun ce mutanen da 'yan bindigar suka hallaka sun fito ne daga ƙauyukan da suka hada daga na ƙananan hukumomin Ciranci da Safana da Kurfi da kuma Kaita, a lokacin da suke kan hanyar su ta komawa gida daga ta'aziyar wani abokin aikinsu a Batsari da 'yan bindigar suka hallaka kwanaki. Haka kuma sun ce akwai mutane masu yawa da har yanzu ba a sani ba ko suna hannun 'yan bindigar ko kuma sun hallaka su. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar mazauna yankin garin Bare-bari da ke karamar hukumar Safana da ke jihar Katsina, a lokacin da jami'an ƙungiyar tsaron nan ta Community Watch Corps da gwamnatin jihar ta Katsina ta kafa don yaƙi da 'yan bindiga suka tsaya a garin Ɓaure da ke kusa da ƙauyen, 'yan bindigar suka buɗe musu wuta. Wani mazaunin garin na Bare-bari da ke cikin waɗanda suka je ta'aziyar abokin aikin nasu da 'yan bindigar suka halaka ya ce kwanton ɓaunar da suka yi musu ya janyo mutuwar mutane fiye da 10.
To bayan sun jajanta musu ne sun dawo, to akwai wani gari da yake a karamar hukumar Safa na garin Ɓaure ke yankin akwai 'yan ta'adda sosai gaskiya, nan wajejen suna iko da nan yankin sosai. Daidai shigowa garin nan sai suka buɗe musu wuta. Da yake ranar kasuwa ke ci, ranar Talata kenan. Mutane suka ringa guduwa suka je suka mutane akalla da yanzu an samu mutum 15 wanda aka gane sun kashe, sun kona waɗansu daga ciki.
Kai ka gansu da idonka?
Ni na gani da idona, saboda hana a ɗauki gawan suka yi, sai yau da safe aka samu damar da gawawwaki suka shigo hannu kai musu zana'ida.
Shi kuwa wannan mutumin cewa ya baya ga wannan adadi na mutane da aka halaka, har yanzu ana ci gaba da neman mutane masu yawa tun bayan harin da 'yan bindigar suka kai.
Allah ya taimake mu da hikimomi da komi, to haka muka gudanar da wasan mutum 21 turayayyu. Akwai 'yan ƙauyen Taranci, akwai 'yan ƙaramar hukumar Kurfi, akwai 'yan Jibiya, akwai 'yan Kaita. To duk su ne suka samu fita haka. Wa'annan kuma wanda Allah ya karɓi rayukansu, akwai bare-bare mutum uku.
Akwai Ɗan Tudu mutum ɗaya, akwai nan Bukara mutum biyu, na ƙauye na shi kusa da Kurfi su ma suna da mutum biyu.
Jimlatan mutum nawa kenan aka halaka?
Sun zama 25.
Sun tafi da mutane ne?
A'a, gaskiya ba su tafi da mutanenmu ba.
To kamar mutum na kuke kiyasin cewa sun yi ɓatan dabo ba a sani ba ko suna hannunsu ko kuma sun mutu?
To gaskiya wannan ba a isa tattara rahoton ba sai idan su an can abokanan aikin namu wanda muke wannan ƙungiya ta kai in sun zo gaisuwa, nan ne za mu tattara wannan rahoton.
Wani hali to ake ciki a yankunan naku tun bayan faruwar wannan lamari?
Shirin dai ta kwana muke yi saboda in muka kare garuruwan mu ba su iya zuwa, mu ba mu iya zuwa.
Abubakar Sadiq Aliyu shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina. Ya shaida min ta wayar tarho cewa suna da masaniyar harin da 'yan bindigar suka kai, amma sai dai ya ce suna ci gaba da tattara bayanai wanda da zarar sun kammala zai yi ƙarin bayani. Yankin ƙananan hukumomin Safana da Batsari na daga cikin ƙananan hukumomi a jihar Katsina da ke fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga tsawon lokaci. Wannan dai na zuwa ne yayin da 'yan bindigar ke ci gaba da ƙaurara kai hare-hare a jihohin Zamfara da ke maƙwabtaka da Katsinan tare da sanya wa mutane tara. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To ita kuma gwamnatin Sokoto ta ce tana samun nasara a yaƙi da 'yan bindigan da suka addabi garuruwan jihar da dama, inda ko a baya-bayan nan jami'an tsaro sun ƙoƙarin kuɓutar da mutane kusan 70 da aka yi garkuwa da su. Mataimakin gwamnan jihar Idris Gobir ya ce nan ba da jimawa ba mutane za su fahimtar nasarorin da ake samu har a soma tunanin mayar da waɗanda suka yi hijira matsugunan su. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi min ɗazu da na tuntuɓe shi akan mutanen da aka ceto.
Shekaran jiya ma'aikatanmu na Goronyo nan sun samu ceto kusan mutum 24, kuma wanda suka shiga dajin mu kuma na wajen Iza kuma an samu amso mutum 40, amma an hannunta mutum 39 ga 'yan uwansu tun shekaran jiya. A jiyan nan kuma da marece sun tara hanya da 'yan sanda da community guard suka haɗu da su ga hanya, kuma Allah ya ba da nasara an ka samu ceto mutane wanda aka ɗauko mutum bakwai, namiji biyu, mace ɗaya da yara guda huɗu, su bakwai kenan. Sanadiyar wannan halbe-halbe da aka yi su suka tsere suka shiga wasu garuruwa na kusa, su ma sun shiga wajajen Goronyo, amma dai daga cikinsu akwai wa'an kabin ma'aikata su zo 'yan bindiga sun tahi da wasu.
Lura da matsalolin tsaron da kuma irin rahotanni da bayanai da ake samu da ke tabbatar da cewa har yanzu akwai garuruwa da dama da ke cikin wannan matsala, a iya cewa wannan nasarar da kake magana ta gamsar?
Ai ba a cewa an gamsu, sai dai a ji daɗi domin abin da aka fara kuma haga ana cin nasara kuma ba a daina ba, ana na an ci gaba da shi. To alhamdulillahi, dole mutane su samu zukatan su hope, kuma dole mutane su ji daɗi saboda mi ai a yi shu ya zan ba a ganin kowane irin aiki ana kaddamawa ko ana yi, shi ke sa mutane su ga damuwa, su ga kamar gwamnati ta yi viris ko bata damu ba.
Ina cewa akwai rikakkun 'yan bindiga irin su Bello Turji da ake maganan cewa akwai ƙauyuka da dama a nan Sokoton da yake musu barazana.
Ba magana gamsuwa, an soma ne. Eh, eh,
Kamar me kuke yi a kai?
eh. Ai shi ne sanadiyar waɗannan abubuwa shina yi, kuma ɓangaren Zamfara can su ma suna nan suna yi, domin yanzu haka muna da ai rakodin na nasarorin da muka samu ta ɓangaren Zamfara da ta ɓangaren Sokoto, wanda yake sojojin sukan haɗa information ɗin sai su turo muna. To amma dai gaskiya ana nan bakin gwargwado ana ta yi da mutane suka son a zamna a yi musu fashin baki an yi kaza ba zai yi gare mu ba. Wanda a waje ne za mu yi ta jin mummuwa mutane daban-daban, amma Allah ya sani hakikanin gaskiya ra'ayi ne na ɗan adam, baka iya hana shi ya faɗi abin da yake so.
Kamar mutanen da wannan matsala ta ko ta shafa ko ta raba da mahallansu, kamar akwai wani abu da kuke na sake mayar da su garuruwansu?
Ta shafa. Dole ne, amma sai an samu zama lahiya takamamme na tukuna, an tabbatar da cewa duk area da za ka ɗauki mutum ka maida shi ya nisanta nisanta ta sama rai ne zai kwanta, ba zai ji wani tashin hankali ba ko wani rugumci na 'yan bindiga kusan shi. Cewa eh,
Da wannan nasarori da huɓasa da kace gwamnatin ku tana yi, zuwa yaushe mutane za su iya sa ran cewa za su so maganin komai na daidaita har su fara tunanin koma garuruwansu?
yes. Ai yanzu labari kika ji abin da ya faru cikin kwanakin nan da ake ciki ana wannan aiki. Don haka da izinin lahi ta'ala cikin ayyukan da muke aikin zai tabbatar ma mutane cewa kai level ɗin da ya kamata mu kira mutane mu ce musu su shirya su koma wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza.
Mataimakin gwamnan jihar Sokoto kenan Idris Gobir. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Karfe 8 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ana iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa.
To gaba a cikin shirin zamu je jihar Kano, inda gwamnatin jihar ta ƙaddamar da biyan bashin haƙoƙin 'yan fansho kashi na uku. Amma yanzu bari shirin ya da zango a jamhuriyar Nijar. Inda gwamnatin sojin Nijar ɗin ta, ko in ce shugaban gwamnatin sojin Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi garan bawul ga majalisar gwamnoni, inda ya cire gwamnonin jihohin da Magaran da Doso tare da mai gurbin su da wasu sojoji. An kuma sauyi shugaban riƙo na gundumar Tasara tare da naɗa sabon jakada a ƙasar Chadi da kuma sabon babban daraktan kamfanin sadarwa na ƙasa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Janar Abdurrahman Tchiani ya naɗa sabbin gwamnoni guda biyu na jihohin da Magaram da kuma Doso. Kanar Manjo Bana Alasan ne aka naɗa a matsayin gwamnan yankin Dosso, wanda ya maye gurbin Birgediya Janar Ira Umaru da ke kan kujerar tun a watan Agustan 2023, yayin da Kanar Masallaci Muhammad Sani ya gaji Kanar Isufu Labo a matsayin gwamnan yankin Zandar da shi ma yake riƙe da mukamin tun watan Agustan 2023. Da hakan kuma aka naɗa Kaftan Abdu Kuloma a matsayin shugaban riko na Tasara. To komi masana kan harkokin yau da kullum ke cewa kan wannan naɗi? Sani Rufa'i ya fasara mana yana cewa.
Ganin cewa ba duka gwamnonin bane aka hudda, biyu a cikin takwas aka sallama, ana ita lalle akwai dalili wajen hudda su, ɗaya ne cikin biyu, ko kuma fara aiwatar da abin da shi shugaban ƙasa Cani ne hudi na cewa duk wanda aka ba mukami a gwamnati to za a tambaye shi bayani, ko kuma yana da alaka da tahiyar da man fetur na Nijar. Ɗauki wannan jihohin guda biyu, ita da Magaram a nan ne babban ma'aikatar man fetur Soraz take, can kuma Doso can ne za a yi babban matatan mai ta fetur. Kuma ƙari da wannan, ita a Doso cikin kwanukan nan an ga harkokin tsaro su ɗan fara taɓarɓarewa.
Duba da yadda dukkanin gwamnonin da aka naɗa su masu sojojin ne, ya sa wasu 'yan ƙasa suka fara saka murya kan a duba halin da ƙasar ke ciki a fannin tsaro a tura sojoji fagen daga. Ko da yake Hajiya Falmata Taya ta ƙungiyar Amsu Sande da ke goyon bayan majalisar mulkin sojan sojojin na ganin ba kowane jami'in tsaro bane ake aikawa fagen daga.
Akwai wanda ya kamata ya je fagen daga. Kusan shi ma sojojin aji aji ne, matsayi matsayi ne. Ko lokacin da soji yana fagen daga, akwai lokacin da kuma bai zuwa, kuma akwai matsayin da sojin ya kai matsayin da shi ba zai je hilin daga ba, sai dai ya bada oda aiki. Kuma garan bawul na soji dole ne a yi soji, sun da soji suke milki, kuma su sun zo ne dan su gyara tahiyar gata mu. Kuma kowa sanin cewa da matsalar tsaro nan tana nan tana ci mana tuwo a ƙwarya, musamman ma jihar gata mu ta Doso.
Sanin Muhammadu mai adawa da gwamnatin mulkin soja na da ra'ayin cewa hankalinsu ga naɗe-naɗe kawai yake, ba wai ga matsalolin 'yan ƙasa ba.
Tun wanda suka zo wannan aikin ne sun kamar da hankali bisa kai gare shi, paske mu ga namu tunani, ko shakka babu, ba wai suna yin shi bane dan saboda magance tsaron ƙasa, saboda wannan na so zawon daman mene ne ya barkata, me ya kawo, wani canji an ka samu. Matsalolin Nijar kin da na 'yan Nijar kin ba su dame su ba, dan ba na ɗan sojoji bane shine zai saka a samu mahita cikin halin yani kunci da sun ka saka 'yan ƙasa. Ba gaskiya bane wannan. To su 'yan ƙasa hula wanda sun kai karatu, suke da ilimi iri-iri na riƙe maye maye makamai na ƙasa, su ta ina su tsaya suna kallon su.
A ɓangaren diflomasiya kuma, Janar Tchiani ya rataba hannu kan takardar naɗa Malam Muhammad Anako a matsayin jakada na musamman kuma mai cikakken iko na jamhuriyar Nijar a Chadi. Hakan kuma an samu canji a ma'aikatar da ke kula da sadarwa, inda Idris Jibo Maiga ya maye gurbin Manjo Kanar Ali Muhammadu a matsayin babban daraktan kamfanin sadarwa na Nijar Telecom, wanda ke riƙe da wannan mukami tun watan Nuwamba 2023.
A gaida Cima Ila Yusufu da wannan rahoton. A nan kuma ƙasashen Najeriya da China suna shirin ƙarfafa haɗin kai a tsakaninsu ta fuskar samar da makamashi mara ɓata muhalli da sha'anin tsaro da kuma harkokin kuɗaɗe. Wannan tabbaci ya fito ne a jawaban da ministocin harkokin waje na ƙasashen biyu suka yi a lokacin wata ziyarar aiki da ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi yake yi yau a Najeriya, a wani ɓangare na rangadin ƙasashe huɗu na Afirka don ƙara ƙarfafa tasirin ƙasarsa a nahiyar. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Ziyarar aikin da ministan harkokin wajen ƙasar Sin, wato China, Wang Yi ya kawo Najeriya a yau Alhamis ta biyo bayan wata hoɓɓasa ta baya-bayan nan ce da aka yi tsakanin ƙasarsa da Najeriya domin inganta hulɗoɗi ta fuskoki daban-daban a tsakanin ƙasashen biyu.
所给予的慰问，在党中央的领导下。
A jawabin da Wang Yi ya yi a lokacin ziyarar cikin harshen Sinanci wanda aka fassara da Turancin Ingilishi, ya ce shugabannin ƙasashen biyu sun bayar da sanarwar ɗaukaka dangantakar China da Najeriya zuwa wani ingantaccen matakin haɗin gwiwa wanda aka tsara bisa yarjejeniyoyin da aka cimma. Sun kuma haɗa hannu wajen kafa wani dandali na ganawa tsakanin ɓangarorin biyu.
Kuma hulɗarsu ta ƙasa da ƙasa ta kai wani sabon babban matsayi a idon ƙasashen duniya. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Sin ya kuma bayyana fatan ƙasashen biyu za su yi ƙoƙarin bunƙasa ci gabansu ta fuskar tattalin arziki da kasuwanci da harkar noma da tsaron ƙasa da kimiyya da fasaha da kuma fannin sararin samaniya.
And space.
A nasa jawabin, ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya bayyana muhimmancin wannan ziyara da takwaran aikinsa na ƙasar Sin ya kawo Najeriya da kuma fa'idar hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Ya kuma bayyana fannonin da suka tattauna da wannan bako.
To do with economic, political.
Batutuwan sun shafi tattalin arziki da siyasa da kuma batun yarjejeniyoyin da aka amince da su a baya kan batutuwa da dama, waɗanda suka hada da makamashi da harkar sadarwa da noma da harkokin kuɗi da sufuri da dai sauransu. Kuma Najeriya ta yi alkawarin ganin an yi aiki da yarjejeniyoyin.
Ziyarar da ministan harkokin wajen Sin ya kawo Najeriya dai ana ganin wani ƙarin tabbaci ne na irin yadda ƙasar ta Sin ke ƙoƙarin ƙarfafa dangantaka a tsakaninta da ƙasashen Afirka domin gwaɓaɓa tasirinta a wannan nahiya, al'amarin da ake fatan zai amfani ɓangarorin biyu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a nan kuma gwamnatin jihar Kano ce ta kaddamar da biyan bashin haƙoƙin 'yan fansho kashi na uku. An ware naira miliyan 500,000 don biyan mutum 2,000 haƙoƙinsu waɗanda suka yi ritaya tintini. Jihar Kano na cikin jihohin da 'yan fansho ke kokawa da cewa ba su samu haƙoƙinsu ba bayan sun shafe shekaru 35 suna aiki. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahraddeen Lawan.
Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano shine ya jagoranci kaddamar da biyan bashin haƙoƙin 'yan fanshon har mutum 2,000 da gwamnatinsa ta ce ta gada, waɗanda tuni suka fara ganin haƙoƙin nasu bayan ƙaddamarwar sun hada da 'yan fanshon da suka rasu kafin a biya su kuɗaɗen fansho da garatuti daga shekara ta 2016 zuwa 2019. Wannan dattijan ya ce bai taɓa tsammanin za a biya shi kuɗaɗensa ba nan kusa.
Na bar aiki a 2022 Disamba. Na samu kuɗi na yanzu a gidan gwamnati kamar da wasa. Ban taɓa yin wannan tunani ba. Ban zo nan da niyyar ga kuɗi ba, wallahi tallahi ban taɓa zato ba saboda hali irin na rayuwa. Amma sai na kusa da ni ya ce ya ga nasa, nace a'a. Ina zaune sai na ji wani irin ƙara ba irin wanda nake ji ba. Gararararau, nace kai. Na duba, wallahi kankace kwabo malam, sai ga kuɗi miliyoyi malam.
To yanzu ya kake ji da wannan abu?
Ai sai godiya tsakaninmu da gwamnan nan. Kai 1,000 yanzu ka bani, bani ko kwabo a jikina fa. Da kyan na zo nan ka tura mun miliyoyi kuma ka ce zan ji daɗi. Ai daɗin ya isa. Wallahi ba mu taɓa tunanin gaskiya ba ne ba. Allah saka da alkhairi. Wanda duk yake cikin wannan al'amari ya asasa aka biya 'yan adam muka aka biya mu haƙƙinmu.
Shi kuwa wannan tsohon malamin makaranta ne ya ce yana karɓar fansho duk wata, amma ya ce akwai buƙatar gwamnati ta ƙara duba yadda take biyan su saboda tsadar rayuwa.
Ni na farko na yi ritaya 31 August 1998, 4,000 nake ɗauka da 600, amma a halin yanzu na ɗauka naira 20,000 daidai zuwan Abba ɗin nan. Saboda ka ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka ma da alheri.
20,000 ɗin shine kake ƙara godiya a kai?
To ai da shinkafa kwano ɗaya nake siya. Na sai tattasai na 100, albasa 100, magi 100, yanzu ko zan sai kwano huɗu.
Amma kana buƙatar ƙari naira 20,000 ga tsadar rayuwa da sauransu, ko kuwa dai ta ishe ka 20,000 ɗin?
Eh, ka san yaba kyauta tukuici. Ya kamata mu gode masa. Amma an ƙara mana muna buƙata, amma dai gaskiya dai 20,000 nan jinta muke kamar 100,000.
Amma tana isar ka kai hidimar gida?
Ba ta da dai ta kai dai ko da kwana 5 dai haka.
Kamar iyalanka nawa?
Ina da mata biyu, ina da yaya 13.
Ya kake kasafta wannan 20,000 haka?
Ai ka san ɗan adam ba rasa motsi. Nakan ɗan motsa in je in fita in nemi wani in ɗan harhaɗa da abin da na samu shine nake riƙe kaina.
Alhaji Habu Muhammad Fage shine shugaban hukumar kula da harkokin fansho ta jihar Kano.
Na farko da aka yi, an saki miliyan 6,000 a Nuwamba a shekara ta 2023. Na biyu an yi shi a June 2024, an saki miliyan 5,000. Yau an saki miliyan 5,000. Kaga an saki biliyan 16, daidai da miliyan 16,000. A duk abin da shi gwamna ya gada da ya zo, ya gaji bashin miliyan 48,000, biliyan 48. Saboda haka wannan kuɗi ba shi wannan gwamna ne lokacinsa suka bata ba, ba shi ma da hakkin dole sai ya biya. Amma bisa ga tausayi da jin kai ya ce zai biya kafin ya gama miliyan 48,000 yake sai biya.
Zuwa yaushe ake sa ran za a biya wannan basuka gaba ɗaya?
Eh to, insha Allah shi ina so da a cikin shekara 2.
Yanzu me zaka ce su waɗannan 'yan fansho waɗanda da dama ba a ba su ba, sun tsufo sun rasu, kun ce ana kan layi yanzu?
Shi gamna ma waɗanda suka sauka a lokacinsa amma fara bin su ba. Duk da wannan abin da ya saki, muna so kuma lokacin nan nasa waɗanda suka sauka Muke so kuma duk da haka muna bin su.
Bayanan da na samu na cewa gwamnati ta ce za ta ci gaba da biyan 'yan fanshan haƙoƙinsu har mutum 2,000 nan da wani lokaci, cike da fatan kammala biyan sauran haƙoƙin da suke bi na biliyoyin nairori. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, duk da cewa akwai sauran lokaci gabanin zaɓen 2027, ana ci gaba da samun kungiyoyi da jam'iyyu daga arewacin ƙasar da ke ci gaba da yunkurin haɗewa domin tunkarar jam'iyyar APC, inda suka ce sun ɗauki aniyar kawar da gwamnatinta.
Kowace ƙasa a kuma kan kowane al'amari, abinda kowace ƙasa take so ta gani shine 'ya'yan ƙasar nan suna fahimtar juna kuma suna haɗa kai wajen abubuwan da zai kawo al'umma ci gaba.
Galibin na cewa manufarsu ita ce tsamo Najeriya daga halin da ta tsinci kanta a yau.
Kowa ya tofa albarkacin bakinsa bisa ga inda muke ciki a siyasance da hali da akuba da talakawa suke ciki da kuma abubuwan da ya faru a wancan karan da ake neman zaɓe na 2023.
Shin ya kuke kallon wannan yunkurin? Akwai masu ganin yayi wuri a ɗebe tsammani kan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To madalla, sai ku kasance da mu a cikin shirin da zai zo muku gobe da maraicin idan Allah ya kai mu. Muna kuma da kwan ra'ayoyinku kamar da yadda aka saba. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Everton ta sanar da korakocinta Sindach a yau Alhamis. Ta kuma ce ta bai mu horar da matasan ta yin ƙasa da shekara 18 Leighton Baines da kuma shi Coleman aikin riƙon ƙwarya. Everton tana ta 16 a ƙasan teburin Premier League da tazaran maki ɗaya tsakani da yankun ƙarshe, wadda take da kwanton wasa da Liverpool. Rabon da Everton ta ci wasa tun bayan doki Wolverhampton a farkon watan Disamba a Premier. Daga nan ta yi wasa biyar a jere ba tare da nasara ba. West Ham United kuwa ta da Graham Potter a matakin sabon kociyan ta kan yarjejeniyar kaka biyu da rabi. Ya mai gurbin Julen Lopetegui wadda ta kora a jiya Laraba bayan wata 6 kan aikin. Tsohon kocin Brighton da Chelsea baya aikin horar da ta mola tun bayan da ƙungiyar Stamford Bridge ta kore shi wata 20 baya. West Ham tana ta 14 a kasan teburin Premier League wadda ta ci karawa shida daga wasa 20 a babbar gasar ta mola ta Ingila kakan nan. Mai horar da Luton Town Rob Edwards ya yadda ƙwallon mangwaro domin ya huta da kuda bayan rashin nasara huɗu a jere a Championship. Mai shekara 42 ya fara aiki cikin Nuwamban 2022 wanda ya kai ƙungiyar Premier League a bara a karan farko tun bayan shekara 30, sai dai kaka ɗaya kawai ta sake koma Championship. Ranar Litinin Luton ta sha kashi a nan Queen's Park Rangers, hakan yasa tana ta ƙarshen teburi ta 20. Wolverhampton ta ɗauki mai tsaron baya Emmanuel Agbadou daga Reims ta Faransa. Mai shekara 27 ya amince da kunshin yarjejeniyar kaka huɗu da rabi da ƙungiyar Molineux. Amma da cewar za a iya tsawaita masa wata 12 idan ya taka rawar gani. Idan na shiga ƙwallon tennis kuwa, an fitar da jadawalin Australian Open da za a fara a ƙarshen makon nan. Dan tashen Birtaniya Jacob Fearnley zai fuskanci Nick Kyrgios a babbar gasa ta Grand Slam ta farko ta bana. Jannik Sinner da Aryna Sabalenka ne ke riƙe da kofunan bara. Idan na rufe da ƙwallon golf kuwa, 'yan wasa 20 daga Turai na Abu Dhabi domin shirye-shiryen Ryder Cup da za a Amurka kakan nan. Za su kara a Team Cup daga gobe Juma'a har zuwa ranar Lahadi. Karawa ce ta haɗaka tsakanin Birtaniya da Ireland da za su fuskanci wasu zakakuran Turan.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu Maman Skifa. Akwai wasu ƙarin labaran wasannin a shafinmu na bbchausa.com, kamar Everton ta sanar da korar kociyanta, da kuma za a ci gaba da Bundesliga ranar Juma'a daga wasan mako na 16. Akwai Emery ya mayar da hankali kan yadda zai lashe FA Cup na bana. Babban labarinmu a shafinmu na cewa China ta alkawarin taimakawa Najeriya a fannin tsaro da tattalin arziki, wannan a shafinmu ne na kai tsaye. Sai me yasa Trump ke wa Canada da Panama da Greenland barazana, da kuma da gaske ne ƙasashen waje na taimakawa Boko Haram?
Akwai ko taron dangin 'yan siyasa zai iya kawar da Tinubu a shekara ta 2027. Kuna iya kasancewa da mu har a shafukanmu na sada zumunta domin samun wasu labarai, bidiyo da ma hotuna gaba ɗaya. To da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci wanda Abda Halilu ya tsara, sai Daniel Ochai da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba, musamman a shafinmu na bbchausa.com. A kwana lafiya.